Mun samu ƙasƙanci da aka sanya mana da yawa a baya. Muna da maluma da aka bi su ake ba su miliyan 20 20, ana lallashin su, ana ba su motoci, ana lallashin su, ana ba su duk abin da suka ce, ana magana za a kira su a ba su. Sallah kenan da ya wuce, akwai wanda aka bi su miliyan miliyan. Mu ba kuɗi ya dame mu ba, amma kare mutuncin aƙidar mu. Yanzu yaran mu za su ɗauki CV suna neman aiki, duk inda suka je sai a ce yaran 'yan Tijjaniya ne, ba za a ba su. In ba za ka koma wancan ƙungiya ba, to ba za a ɗauke ka ba. Aƙidar ka Tijjaniya ta fi maka ita. Mun fahimta ko? So da haka nan lokaci yayi da ba za mu yadda ba, ba kuma gudu ba canji. Duk wani wanda yake shugabanci, yake neman shugabanci, in ba zai cika alƙawurra da muke tare da shi ba, ba mu ba tafiyarsa. Kowa ya yi zaɓe, kowa ya kati, kowa katinka shine bindigarka. Kamar yadda Al'amsal yake faɗi, Allah ya saka masa da alkhairi, mutanen baya sun gabata, tun ana yaƙi da takobi aka koma ana yi da bindiga, ana yi da sanduna ko? Yanzu da me ake yi? Da ƙuri'a ake yi. Mun ga abubuwa na baƙin ciki da yawa wanda kuma muna ganinsa. Ku duba ku gani a Kaduna State yanzu baki ɗaya, kujera nawa Tijjaniyawa suke da shi? A faɗa mini, kujera nawa ka sani? Ba mu da shi ko ɗaya, ba a bamu ba. In mun fara faɗa muku duka ministrocin ministry ministry ɗin nan, mun faɗa a baku a inda muka je taro, mun faɗa musu ba mu da shi. To lokaci yayi ba za mu yadda ba. Ba wurinmu da maganar APC ko ADC ko wata ƙungiya, ba mu da ko ɗaya daga ciki, illa wajibi ne za mu rayu sai da 'yan siyasan nan, sai da shugabanci za mu rayu. Ba za mu rayu ba sai da shugabancin, ba ma inkari, tun da haka muka samu kawo kanmu. To amma wajibi ne manzu mu miƙe, mu tashi, mu riƙe makaminmu. Shine mene? Shine ƙuri'armu. Mun samu ƙasƙanci da aka sanya mana da yawa a baya. Muna da maluma da aka bi su ake ba su miliyan 20 20, ana lallashin su, ana ba su motoci, ana lallashin su, ana ba su duk abin da suka ce, ana magana za a kira su a ba su. Sallah kenan da ya wuce, akwai wanda aka bi su miliyan miliyan. Mu ba kuɗi ya dame mu ba, amma kare mutuncin aƙidar mu. Yanzu yaran mu za su ɗauki CV suna neman aiki, duk inda suka je sai a ce yaran 'yan Tijjaniya ne, ba za a ba su. In ba za ka koma wancan ƙungiya ba, to ba za a ɗauke ka ba. Su a masallaci ake shirya a kai wani kawai, muna da CV kaza, muna son ma'aikata kaza, dole su. To don me ba za mu haɗa kawukanmu ba, mu ba da jagoranci guda ɗaya? Muna sanarwa da babban murya, ba wani wanda za mu zaɓe shi ba wanda zai kiyaye mutuncin aƙidar mu ba. Muna fatan mun yarda da haka. Gida mun yarda da haka. Mu tabbatar da cewa ba za mu zaɓi kowa ba wanda ba zai cika mana alƙawurran da zai yi ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Stati alaikum al-a'imma yamlikuna arzaqakum wa yakdisunakum wa yakzibunakum wa ya'maluna wa yasibuna al-amal wa la yarlawna minkum hatta tuksinu qabihahu." Don haka nan ba za mu yadda mu kyautata mummunan aikin su ba. Don mene? Don samun biyan bukatunmu. Amma manufar wannan tafiya da muke kai shine ba wani tun daga sama, kujeran farko har kujeran state, har kujeran local government, har komai. Yanzu mu duba mu gani, ba maganan buya. A Zaria local government muke, aka zo zaɓe, aka ba ɗan ɗariƙa mataimakin local government, amma aka ba ɗan ɗariƙa, amma aka zo aka ce ba a yadda ba. Shugabanninsu suka zo nan suka ce ba su yadda ba sai an ce ɗan ɗariƙan nan. Ba inda mu tashi mun koka ba, mun kira duka, amma haka aka ɗauko su aka ce jagora ɗan kaza, shi ma mataimakin ɗan kaza. Sannan aka zo aka ce za a ba mu sakatare. Ni ne magana, aka ce za a ba mu sakatare, ba a ba mu ba. Aka ƙara ba su senior kansila, ba a ba mu ba. Ba wani abu da aka ba mu ba ki ɗaya local government ɗin. Me muke da shi? Me muke da shi a Sabon Gari local government ɗin? Ko an ba mu? Ba a ba mu ba. Muna cikin 90%, 90 something percent ba inda muke da 50-50 da su. Ba wani gunduma da muke ɗauke da 50-50 da su.
Wannan sanarwa ce ga dukkan ɗan takara, wakacinmu na murama ya zo. Wakacinmu da murama ma zo. Ba shinkafa muke so ba, ba moto muke so ba, ba keke muke so ba, adalci muke so. Me muke so? Me muke so? Adalci muke so. Adalcin nan shine wakaci yayi, dole ne mai girma gwamna, mai girma kaza, kowane ne shi, ya tabbatar da cewa ba za a ba. Yanzu nan aikin Maka in muka tafi, su waye jagororin aikin Maka? Tsula wa'inda ake bamu, sai a je a ba wa'inda za su ce karka je ka ziyarci manzon Allah. Akwai saboda haka nan muna ja wakaci yayi da abin da ake ma Tijjanawa za mu rama. Muna da sama da mutum miliyan 60 a Najeriya, a ce wasu za su kafa gwamnati ba mu ba. Ba mu yadda ba, ba kuma za mu yadda ba, ko muna sanarwa ba za mu yadda ba. Lokaci yayi da ba za mu yadda ba. Ko kun yadda? Kun yadda? Ba mu yadda ba. Ba mu da ɗan takara da muka zo da shi, ba ruwanmu da ADC ko APC. Adalci, a yi ma kowa adalci, Kirista ma a yi musu adalci, a yi ma Kirista adalci, a yi ma kowace ƙungiya adalci. Ko ba mu yadda da wasu ya mutum ya turo wasu yaran shi ba, in zai zo ya zo da kanshi, ya nemo mu da kansa, ya mun faɗa. Ko tun yanzu a fara ba mu mukamai. Akaramakallahu, a nan aka ɗauki wani yaro ɗan agaji aka ba shi ministry baki ɗaya a nan Zaria aka bada. Yanzu in ka je wurin zai ɗauke ka? Ɗan agajinsu ne, shi ne shugaban daraktan wurin, zai ɗauke ka? Darakta darakta guda nawa ne, duk su ne za a ɗauki yaranmu? Dole yaranmu a nan ake yaƙin sai sun koma can. Don haka nan mutane mu jawo hankalin mata. Mata sun ruɗe, mata sun haukace dawo da 2,000 ko 3,000 ko taliya. A faɗan ma mata wakaci ya yi. Kuma yanzu wannan wa'azin mun fito gari gari muke zuwa, daga wani gari muke, ko ina muna faɗa wakaci ya yi, ba mene ba, ba za mu yadda ba, ba za mu yadda da wannan tafiya ba. Muna roƙo Allah ya ba mu nasara, Allah ya ba mu muwafaka, Allah ya amintar da mu, Allah Ubangiji subhanahu wata'ala ya tabbatar mana da adalci. In ba haka ba za mu dinga kewayo ne a wuri samu daure ko zaƙiɗin haka za mu dinga. To saboda haka nan ba Sheikh Malam Muhammad Al-Amin ibn Sheikh Tahir Usman Bauchi ba ya zo tallan wata ƙungiya ce ba, wato ba ya zo tallan wata jam'iyya ce ta siyasa ba ko wani, ba shi ba ne. Abinda muka zo lokaci ne yayi da muka haɗa kanmu muna yaƙi da mene? Muna yaƙi da zalunci da ake ma suwa ne mu Tijjanawa. Duk ɗan Tijjaniya na asali kar ya ƙara yarda da wannan. Saboda haka nan ga Malam Halifa, an gode ma Allah da muka samu zaƙaƙumi wanda ko ina yana jagorantan can, yana jagorantan can. Kowa ya je ya yi ƙuri'arsa. Kuma don Allah mun tabbatar muku da wallahi tallahi wallahi ba za a sai mu ba. Wallahi wallahi ba za mu zub da mutuncinku ba, ba za mu zalunce ku ba. Mun kun samu jagorori na gaske. Saboda haka nan duk wanda yake da ƙuri'a ya tabbatar da zaman ƙuri'arsa da ya yi a wurin Malam Muhammadu Amin. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ƙara wurin Malam Halifa. Dukkanin ana ƙarƙashin jagorancinsa na wannan yanki duka. Don haka nan a tabbatar da wannan ƙurori, kuma kowa ya faɗan matarsa. Dan yanzu matan sukan ce sun ma fi son matan. To ka sani amana aka baka matarka, ba za ta yi tana nan kawai ta kan 2,000 ka ja mata, kai mata nasiha da jawo hankali sosai. Yau in ma kana da kuɗin ka bata 2,000 da ake badawa, 2,000 da ake badawa ka bata. Ba za mu ne ba, ba za mu yadda ba. Ko nan za a yadda? Ba za mu ƙara yadda ba. Muna sanarwa tun daga sama har ƙasa, lokaci yayi kuma za mu fito wa'azi. An fara kenan daga nan har lokacin zaɓe, ba ɗaga ƙafa.